Wa ma as'alukum alaihi min ajarin, ban tambaye ku lada ba, wannan aikin nawa na karantarwa, na wa'azantarwa, na faɗakarwa, na nusantarwa, ba na buƙatan a biya ni ko sisin kwabo, ba na buƙatan ku bani ko aro ko aho ko nai, ba na son ku bani ko kwabo ko ƙwandala ko naira ko saifa ko riyal ko dala ko sterling pound ko waye, duk abin da ake bayarwa na kuɗi ba na buƙata. Ana wa'azi ne kyauta, ana kuma sauraron sa kyauta. In ajri illa ala rabbil alamin, ladana bai zamo ba face ga Allah mahaliccin talikai. Atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun, yanzu kwa dinga gina hasumiya bi kulli ri'in akan dukkan tudu ko tsauni, ta'bathuna kuna wasa. An ce su ne farkon wanda suka fara gina filin wasa ko stadium ko gurin mal'ab inda za a cika ana wasanni irin na da, a haɗa sa da sa ko rago da rago suna karo, ko sa da sa, ko kuma a haɗa zakara da zakara suna yin faɗa, ko a haɗa maciji da maciji, ko a haɗa mutum da mutum, ƙato da ƙato su yi kokawa, ko ƙato da ƙato su yi dambe, ko ƙato da ƙato su yi wato wasan 'yar sokekeniya, wanda ya soke wani ya mutu, shikenan wancan ya ci. Da irin waɗannan wasanni na jakai, wasanni na rashin hankali, wasanni na cutar da wani, su suka fara assasa matattarar wasa, suka fara assasa wato gurin wargi da gurin sakaci da gurin gafala, kuma wannan ya zama shine matattara da ake haɗuwa. Wa tattakhizuna masani'a la'allakum takhludun, kuke riƙon masana'anta inda ake kizana, inda ake tara ruwa, da wajen wuta, da wajen aje abinci, da wajen ƙera abincin, da wajen sarrafa shi, la'allakum takhluduna, dan kuna zaton dawwama. Wanda zai dawwama a duniya dama shi yake wannan shirye-shiryen da waɗannan tanade-tanaden da waɗannan kintse-kintsen da waɗannan ajiye-ajiyen. Duk kuna yin su ne tsammaninku, zatanku za ku dawwama a duniya, ba za ku fita ba, ba za ku ƙare ba, ba za ta ƙare ba. Shi yasa kuke ta wannan shirye-shirye, kuka saɓawa Allah. Wa iza batashtum batashtum jabbarin, in kuma za ku yi danƙa, kukan yi danƙa irin na masu wuce gona da iri. Ma'ana in rigima ya haɗa ku da wasu, za ku kai musu farmaki, ko za ku kai musu ɗauki, ko za ku kai musu hari, ko za ku dirfafe su, ko za ku yi musu hujumi, to ba kwa yin hujumi cikin sauƙi. Innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kazalika yaf'alun. Haka kuke aikatawa na halakar da wasu, da dammara wasu, da cutar wasu, da ɗaukan alhakin wasu, da kashe wasu. In kuna wannan ba kwa yinsa cikin sauƙi, ba kwa sassautawa. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku bi ni, in ji wannan annabi Hud alaihi salatu wassalam yake gaya mutanensa. Wattaqul lazi amaddakum bima ta'lamun, ku ji tsoron Allah wanda ya daɗe ku da abin da kun sani. Kun san arzikin da ya muku, kun san wadatar da ya baku, kun san girman da ya baku, kun san ɗaukakan da ya baku, kun san darajar da ya baku. To me yasa ba za ku yi masa ba? Amaddakum bi an'amin, ya daɗe ku da dabbobi, dabbobin ni'ima, raguna ne, awaki ne, shanu ne, raƙuma ne, da sauran kayan abinci iri-iri. Wa banin, ya ba ku ‘ya'ya, ga arziki ga ‘ya'ya. Wa jannatin wa uyun, ya ba ku gonaki, sannan ya ba ku marmaro na ruwa wanda kuke shayarwa, kuke sha, kuke shuka, kuke ban ruwa, kuke wanka, kuke wanki, kuke tsafta, kuke gyara gari. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina jiye muku tsoron azaba ta wani yini mai girma. Ƙalu, to ga amsa, duk wannan wa'azi da annabi ya yi musu cikin haƙuri, cikin lallashi, cikin fasaha, cikin gwaninta, cikin iya magana, suka ce sawa'un alaina awa'azta am lam takun minal wa'izin. Duk ɗaya ne a gare mu, ka yi wa'azi ko ba kai ba, ba abin da ya shafe mu da wa'azinka, ba abin da ya ɗaɗa mu da ƙasa, ko kai wa'azi ko kakka yi, ko ka faɗakar ko ka faɗakar, mu ba ruwanmu nan, ba ma jin wa'azi mu, mu ba a mana wa'azi. In hadha illa khuluqul awwalin, Wannan abin da kake faɗa ba komai ba ne face tatsuniya ce, face hira ce, face ta gizo da ƙoƙi ce, face ba ta wuce ƙurunƙus kan ɗan ɓera ba, da ba don gizo ba da ka share ƙarya ba. Saboda haka bai wuce ƙarerai da tatsuniyoyi da labarai da ta zo mu ji ta irin na mutanen farko ba, dama an saba tatsuniya. Wa ma nahanu bi mu'azzabina, mu ba za a yi mana azaba ba, ba za a halaka mu ba, ba za a yi mana azaba ba, ba abin da za a yi mana. Fakazzabuhu, Allah ce suka ƙaryata annabi Hudu, fa ahlakanahum, Allah ce mu kuma sai muka halaka su. Inna fi zalika la'aya, a cikin aiko annabi Hudu zuwa ga Adawa da wa'azin da ya musu da ƙin karɓar wa'azi da tsaurin kai, la'aya, akwai izina, akwai abin lura, akwai darasi. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, Allah ce mafi yawansu ba su yi imani ba, da mafi yawa ba sa imani. Wa ma amana ma'ahu illa qalil wa la yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum mushrikun. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle Allah mahaliccinka mabuwayi ne sannan mai rahama ne. To kun ji yadda ta kwashe a cikin suratu Shu'ara, bayan mun karanto yadda ta kwashe tsakaninsa da mutanensa a cikin suratul Araf, a cikin suratu Hud, a cikin suratul Mu'minin, a cikin suratul Shu'ara, to sai kuma a cikin suratul Fussilat Allah ce fa amma adun fastakbaru, su ku Adawa sun yi girman kai, bi gairil haqq.